Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Najeriya ta nemi da a yafe mata bashin da ake binta. Babban Bankin Najeriya ya ce kamfanin man Dangote na fetur zai rage farashin sufuri da abinci. Mai Shari'a Nyako ta janye daga shari'ar Nnamdi Kanu. Ƙungiyar Matasan Arewa reshen jihar Katsina ta karrama tsohon daraktan farin kaya ta DSS na jihar Borno. Al'umma da dama sun bar garuruwansu yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye gidajensu a jihar Kebbi. Ƙasar Sin ta yi gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango. Ga cikakkun labarin. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci Shugaba Tinubu a yayin jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya nemi da a yafe wa Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. Shettima ya ce dole ne mu tabbatar da cewa duk wani gyara da za a yi wa tsarin kuɗaɗe na duniya da suka tasowa ba za su iya samun cikakken ci gaban tattalin arziki ba ba tare da yin duba da sake nazari kan irin nauyin bashin da ke kansu ba. Sauran batutuwan da mataimakin shugaban ya taɓo a jawabin nasa sun haɗa da neman haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an mayar da kuɗaɗen sata da waɗanda aka fitar da su zuwa manyan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba ga ƙasashen da aka sato su. Sanata Kashim Shettima ya kuma nemi zauren majalisar da ya baiwa nahiyar Afirka da Najeriya gurbi a Kwamitin Tsaro na Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce fara jigilar man fetur ta matatar man fetur ta Dangote zai rage farashin sufuri da abinci. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗansadau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mr. Olayemi Cardoso ya bayyana hakan a hirarsa da manema labarai a ranar Talata, bayan taron Kwamitin Tsare-tsaren Harkokin Kuɗi wato MPC a Abuja. Kwamitin ya nuna ƙwarin gwiwar cewa samar da man fetur daga matatar man fetur ta Dangote zai taimaka wajen rage farashin kayan masarufi. Cardoso ya ce hakan zai taimaka wajen rage buƙatun kuɗaɗen ƙasashen waje da ake yi domin shigo da man fetur Najeriya. A watan Satumba ne Babban Kamfanin Man Fetur na Najeriya (NNPC) ya fara jigilar man fetur karon farko daga matatar man Dangote, kamar yadda tashar talabijin ta Channels ta ruwaito. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Shugaban Hukumar Yaƙi da Yiwa Tattalin Arziki Zagon Ƙasa a Najeriya (EFCC), Ola Olukoyede, ya bayar da umarni a gaggauta bincike kan zargin cin hanci da rashawa da Idris Okuneye, wanda aka fi sani da Bobrisky, ya yi a kan wasu jami'an hukumar. A faifan bidiyo Bobrisky ya zagi wasu jami'an hukumar waɗanda bai bayyana sunansu ba, sun nemi Naira miliyan 15 daga wajensa domin dakatar da binciken da ake yi a kansa kafin a tura shi gidan yari. Wannan ya sa shugaban hukumar ya kafa kwamitin bincike domin tabbatar da gaskiya ko akasin zargin. EFCC ta kuma gayyaci Okuneye zuwa ofishinta na Lagos domin taimakawa wajen gudanar da bincike. A wata sanarwa da kakakin hukumar Dele Oyewale ya fitar, ya tabbatar da cewa za a binciki zargin, sannan za a fitar da sakamako idan an kammala. Mai Shari'a Binta Nyako ta Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja, wadda ita ce ke gudanar da shari'ar jagoran 'yan Arewa Biafra Nnamdi Kanu, ta janye daga shari'ar. Nyako ta janye ne a ranar Talata bayan Mr. Kanu ya miƙa buƙatar hakan, domin a cewarsa ba shi da ƙwarin gwiwar samun adalci a wajenta. Tun a farko, lauyan gwamnatin Najeriya Adegboyega Awomolo ya bayyana wa kotun cewa akwai shaida da yake so ya gabatar, amma yana buƙatar a ba shi kariya, sannan ya ce a shirye yake a ci gaba da sauraron ƙarar.
Sai dai lauya Nnamdi Kanu, Aloy Ejimakor, ya bayyana wa kotun cewa ba su shirya ci gaba ba, inda ya ce ana hana wanda yake wakilta damar shiryawa domin kare kansa. Lauyan na cikin magana a gaban kotun ne Nnamdi Kanu ya miƙe ya ce masa ya zauna. Bayan haka ne mai shari'ar ta sanar da janyewarta daga shari'ar, sannan ta ce za ta miƙa takardun zuwa ga babban alƙalin kotun. Ƙungiyar Matasa ta ƙasa reshen jihar Katsina ta karrama tsohon daraktan hukumar farin kaya ta DSS na jihar Borno, Alhaji Murtala MM, bisa ƙwazon aiki. Ƙungiyar ta National Youth Council ta ce a lokacin da daraktan yake kan aiki a Borno, an sami nasarar rage ayyukan ta'addanci, musamman ma na Boko Haram. Wakilinmu daga jihar Katsina, Abubakar Ayuba Masanawa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jajircewa da sadaukar da kai na daga cikin ma'aunan da zauren matasan Najeriya ta ƙasa reshen jihar Katsina suka yi la'akari da shi domin karrama Alhaji Murtala MM, wanda ya ba da gudunmuwa ga samar da tsaro a arewa maso gabacin Najeriya da arewa maso yammacin ƙasar nan da ma Najeriya baki ɗaya. Taron ƙarawa juna sani akan ƙarfafa samar da tsaro wanda zauren matasan Najeriya ta ƙasa reshen jihar Katsina NYCN ta shirya, ya samu halartar jami'an gwamnati da wakilan shugabannin rundunonin samar da tsaro da ke aiki a jihar Katsina, da masana ilimi da masu riƙe da sarautun gargajiya, da membobin NYCN daga ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina da sauran masu ruwa da tsaki. Da yake jawabi a lokacin taron, kwamishinan samar da tsaron cikin gida na jihar Katsina, Alhaji Nasir Ma'azu Dan Musa, ya yaba da hangen nesan zauren NYCN na jiha bisa ga shirya taron.
Kuma mu da muke harkar tsaro, ya zama bango abin jingina gare mu a nan jihar. Saboda yawancin shawarwari da muke yi, muke samu daga gare shi, suna masu muhimmanci gare mu wanda muke ta yadda harkokin mu na tsaro yau da gobe. Allah ya sani mun sha, ni dai kai ga personally na sha tattaunawa da shi, kuma ya sha ba mu hanyoyi da muke bi.
Ƙungiyar Ummati International Charity Foundation ta ƙasa reshen jihar Yobe ta shirya wa marayu da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ɗauki nauyin karatunsu a wata sakandare da ke jihar Kano su 100 walima domin taya su murnar samun wannan nasara. Honorable Dala Bala, shugaban ƙaramar hukumar Gujba, ya ja hankula tare da yin kira ga marayu da su zamto masu ƙwazo da mai da hankali wajen karatunsu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙaramar hukumar Gujba, Honorable Dala Mala, da ya wakilci mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, a wajen taya murnar walima da aka shirya wa ɗalibai marayu da suka samu tagomashi aka ɗauki nauyinsu zuwa makaranta a jihar Kano, wanda gidauniyar Ummati International Charity Foundation a jihar Yobe ta shirya, ya kuma yi godiya ga mai girma gwamna bisa wannan aiki na alkhairi.
Ya ba shi wannan dama da tunani da basira da ya zata shi da ya shiga wannan harka, wanda dama addininsa ta kira shi da ya yi. So muna masa godiya na matuƙa da wannan gagaruma tunani da irin namijin ƙoƙari da yake yi don ya ga yara marayu sun ji kamar suna da iyaye. So ba abin da za mu ce masa sai dai mu yi masa godiya.
Malam Adamu Ali da ke zama ɗaya daga cikin limamai a jihar Yobe, ga yadda yake cewa.
Mun haɗu bisa munasaba ta walima saboda taya waɗannan ƙannena marayu murna na samun gurbin karatu har su guda 100 a makaranta mai tsada kuma mai kima da ke birnin Kano. Wannan ko shakka babu abu ne na farin ciki da murna wanda ya cancanci a shirya walima na musamman a kansa. Waɗanda suka shirya wannan walima, Ummati International Charity Foundation, Wanda matasa ne da suka ware lokutan rayuwarsu domin ayyukan alkhairi.
Alhaji Ibrahim Muhammad, shugaban kwamitin marayu a jihar Yobe, da Malam Abba Ganama Abba, mataimakin shugaban kula da gidajen marayu a jihar Yobe, ga yadda suke cewa dangane da wannan ƙoƙari na mai girma gwamna.
Hakikanin gaskiya, Mai Mala Buni a wannan makarantar shi ba bakonta ba ne. Muna kyautata zato tun yana lokacin national secretary, tun yana national secretary, tun ma kafin ma ya zama wani abu, burinsa akan makarantar nan. Sannan ya zama national secretary, yana tallafa wannan makaranta, a ɗauka daga kayan hidima, a ɗauka daga ɗinki, har Allah da ikonsa ya zo ya zama gwamna. Da ya zama gwamna kuma, muna kyautata zato shine ziyaransa na farko a wannan cibiya na ainihin marayu, Yatim Care Foundation Damaturu Orphanage.
Mai girma Mai Mala Buni, wanda ya assasa wannan yara, ya daraja su, ya mutunta su, ya mutunta Musulunci da ma Musulmai da iyayen yaran da yaran da ma Yobe baki ɗaya, sai mai masa addu'a, Allah Ubangiji ya taimake shi.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarin ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu tafi hutu, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Najeriya ta nemi da a yafe mata bashin da ake bin ta. Babban Bankin Najeriya ya ce kamfanin man Dangote na fetur zai rage farashin sufuri da abinci. Mai shari'ar Nyako ta janye daga shari'ar Nnamdi Kanu. Ƙungiyar Matasan Arewa reshen jihar Katsina ta karrama tsohon daraktan farin kaya ta DSS na jihar Borno. Al'umma da dama sun bar garuruwansu yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye gidajensu a jihar Kebbi. Ƙasar Sin ta yi gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Sakataren zartarwar Hukumar Ilimin Larabci da Addinin Musulunci na Jihar Zamfara, Dr. Aminu Umar Gumi, ya yi kira ga shugabannin makarantun sakandare da su baiwa hukumar goyon baya a yunƙurinta na shigar da ilimin Larabci da addinin Musulunci a tsarin karatunsu. Sakataren ya yi wannan kiran ne a cikin wani shiri na musamman mai taken Ceton Al'umma na gidan talabijin na Al'umma TV.
Sannan abin da a daɗi cikin wannan, babu maganar aƙida, babu maganar ra'ayi, babu maganar komai, magana ce ta ilimi da karatu. Basic abin da makasudi na farko cikin goals and objectives na wannan hukumar ilimin almajiri shine farko karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani, iya tajwidi ne, ilmummuka ne wanda ya shahi tafsiri, ya shahi duk abin da ya shahi karatun Qur'ani shine number one. Sannan kuma karatun nan za a yi shi yadda an ka saba da allo irin wancan da kowa ya sani. Ba za a yi irin wanga da aka da zamani ba, na allon nan. Sannan daɗa sauran abubuwa su zo irin su hadisi, fiqihu da menene. An dai tsara syllabus ɗin nan wanda kowa ya gane su zai yi na'am da su.
Haka kuma ya jaddada muhimmancin sanyo ilimin addini wajen inganta tarbiyyar ɗalibai.
A tilasta Arabic da Islamic studies a cikin kwasa-kwasa, dama shi ɗaya ne a manufanmu a cikin wannan abin. Wannan Yaran da Allah ya bamu, mu sani amana ce aka bamu, aka damƙa gare su. Kuma mu iyayenmu ba mu san irin hustling da sun kai ba wurin su ga cewa mun samu ingantaccen ilimi, kuma tarbiyyar mu ta addinin Musulunci ba ta taɓu ba. Don haka ina kira ga iyaye su ma su yi tsaye tsayin daka su ga cewa tarbiyyar yaransu bai taɓu ba, domin ba karatu ba ne ɗai. Kana ganin ko ga abin nan in aka je convocation na university, za ka ji vice chancellor ya ce waɗannan su ne waɗanda mun ka samu worthy in character and learning.
Wato ba ga Ba ga ilimi ɗaya ba, har ga tarbiyya.
ilimi ɗaya ba, learning ɗaya ba. Ga tarbiyya. To shi karatu ba tarbiyya mugun abu ne. Tarbiyya ɗai ba karatu ita ma sai ta lalata mutum. Amma ya samu biyun, ya samu tarbiyya, ya samu karatu, to sai ka ga yaro ya tashi haziki, ya tashi ba macuci ba, ba mai cin amana ba.
Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Ƙasa (NEMA) ta ce al'ummomi 10 ne suka rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwan sama da aka yi a ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi. Shugaban hukumar NEMA na ofishin Sokoto, Aliyu Shehu Kafin Dagi, ne ya bayyana hakan lokacin da ya jagoranci tawagar haɗin gwiwa zuwa yankuna da abin ya shafa a yau Laraba. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗansadau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ya ƙara da cewa lamarin ya bar mutane aƙalla 2,000 da suka rasa matsugunansu. Lamarin da ya faru tsakanin ranakun 17 zuwa 22 ga watan Satumba ya samo asali ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma zuwan ƙarin ruwa daga kogin Niger, wanda ya ritsa da wasu al'ummomi. Al'ummomi 10 ne abin ya shafa a ƙaramar hukumar Shanga, kuma sun haɗa da Kunda, Dala Mai Wada, Dala Tudu, Dala Mai Ruwa, Ishe Mai Ruwa, Kwarkusa, Kurmudi, Tungar Mai Gani da Gundu. A cewarsa, mutanen da suka rasa matsugunansu galibi masunta ne waɗanda suka yi hasarar kadara mai yawa na gonaki. Ya ce dukkan amfanin gonakinsu iri-iri da suka haɗa da shinkafa, masara, gero, wake da masarar gini sun nutse. Shugaban hukumar ta NEMA ya kuma bayyana cewa tawagar a yayin tantancewar ta gano sansanin 'yan gudun hijira da ke makarantar firamare ta Tudun Faila, inda ta samu mutane fiye da 300. An gudanar da binciken na haɗin gwiwar NEMA tare da haɗin gwiwar Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Jihar SEMA da jami'an ƙaramar hukumar Shanga da kuma jami'an tsaro a jihar. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
China ta ce ta yi nasarar gwajin wani shu'umin makami mai linzami da ke tashi daga wata nahiya zuwa wata a yankin tekun Pasifik. Da safiyar yau Laraba ne aka yi wannan gwajin, lamarin da babu shakka zai haifar da damuwa tsakanin ƙasashen duniyoyi, musamman Amurka da ƙawayenta kan haɓakar harkokin nukiliya a ƙasar. A wani saƙo da ba kasafai aka saba ganin irinsa ba, ma'aikatar tsaron China ta ce makamin da a yanzu ba shi da wata illa an yi gwajinsa ne kafin daga bisani ya faɗa cikin yankinsu na teku, kuma ba wai an harba da niyyar faɗawa wata ƙasa ba ne. Sai dai babu cikakken bayanai kan takamaiman inda makamin ya faɗa har zuwa lokacin haɗa wannan labarin, ko idan ya haifar da wata barazana. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan, amma kafin in yi sallama da ku bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Najeriya ta nemi da a yafe mata bashin da ake binta. Babban Bankin Najeriya ya ce kamfanin man Dangote na fetur zai rage farashin sufuri da abinci. Mai Shari'a Nyako ta janye daga shari'ar Nnamdi Kanu. Ƙungiyar Matasan Arewa reshen jihar Katsina ta karrama tsohon daraktan farin kaya ta DSS na jihar Borno. Al'umma da dama sun bar garuruwansu yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye gidajensu a jihar Kebbi. Ƙasar Sin ta yi gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.